Aliyu Jafar ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai a agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai kenan a agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa Isra'ila ta ce za ta ruguza dukkanin gidajen da ke ƙauyukan Lebanon da ke kusa da kan iyakarta. Amurka ta yi ikirarin cewa tana dab da yin nasara a yaƙin da take yi da Iran. A Najeriya, shugaba Tinubu ya lashi takobin zakulo maharan da suka kashe mutane cikin ƙarshen mako a Jos. Ƙungiyar Kiristoci kuma ta yi Allah wadai da miyagun kashe-kashen. Har ila yau a Najeriya, ɓangaren Tanimu Turaki na shugabancin PDP ya mayar da martani a kan wani hukuncin kotun tarayya da ya hana su shiga sakatariyar jam'iyyar ta ƙasa. To akwai duk waɗannan da ma wasu rahotanni a cikin shirin, amma sai na fara da karanto muku labaran duniya. Ministan tsaron Isra'ila ya ce sojojin Isra'ila za su ruguza dukkanin gidaje a ƙauyukan Lebanon da ke kusa da kan iyakar Isra'ila. Israel Katz ya ce ƙasarsa ta riga ta yi irin hakan a Rafah da Beit Hanoun a Gaza, kuma a Lebanon sojojin za su ci gaba da kula da wani yanki mai faɗi har zuwa kogin Litani ko da an kawo ƙarshen rikicin da suke yi da Hezbollah. Ministan ya ce za a hana sama da mazauna Lebanon 600,000 da suka rasa matsugunansu komawa gida har sai an tabbatar da tsaron mazauna arewacin Isra'ila. Sakataren tsaron Amurka Pete Hegseth ya yi iƙirarin cewa Amurka ta kusa samun nasara a yaƙin da take yi da Iran, yana mai cewa kwanaki masu zuwa za su kasance masu matuƙar muhimmanci. Mr. Hegseth ya ce a cikin sa'o'i 24 da suka gabata, Iran ta harba jirage marasa matuƙa da makamai masu linzami mafi ƙaranci tun bayan soma yaƙin. Ya ce shugaba Trump a shirye yake kula yarjejeniya don kawo ƙarshen yaƙin, amma idan shugabannin Iran ba su amince da sharuɗan yin hakan ba, yaƙin zai ci gaba kuma zai fi haka tsanani. Shugaba Trump ya buƙaci ƙasashen da ke fama da ƙarancin man fetur saboda yaƙin da ake yi a Iran da su tashi su ƙwato wa kansu haƙƙi ta hanyar ƙoƙarin buɗe mashigar Hormuz. Da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta, ya shaida musu cewa Amurka ba za ta ƙara taimaka musu ba kamar yadda suka ƙi mara masa baya kan yaƙin sa da Iran. A nasa ɓangaren, shugaban Majalisar Tarayyar Turai Antonio Costa ya buƙaci shugaban ƙasar Iran Masoud Pezeshkian da ya dakatar da kai hare-hare a kan makwabtansa na yankin kuma ya shiga ƙoƙarin diflomasiyya na sake buɗe mashigin. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Kamfanin mai mallakin gwamnatin Kuwait ya tabbatar da cewa an kashe wata babbar gobara da ta tashi a ɗaya daga cikin jiragen dakon mai na da Iran ta kai wa hari da jirgi mara matuki cikin dare kusa da tashar jirgin ruwa ta Dubai. Kamfanin KPC ya ce mai bai malala cikin teku ba kuma dukkan ma'aikatan jirgin 24 suna cikin ƙoshin lafiya. Rahotanni sun ce jirgin na kan hanyarsa na zuwa China. Yayin da Iran ke ci gaba da harba makamai masu linzami a faɗin yankin, Qatar ta ce ƙasashen yankin Gulf sun haɗa kai wajen yin kira da a kawo ƙarshen yaƙin da ake yi. Wani jirgin ruwan dakon mai mallakin ƙasar Rasha ya isa tashar jiragen ruwa ta Matanzas na ƙasar Cuba, lamarin da ya kawo ƙarshen hana shigar da mai tsibirin da Washington ta yi na tsawon watanni 3. Jirgin na ɗauke da gangar ɗanyen mai kimanin ganga 730,000. Hakan na zuwa ne bayan kalaman da shugaba Trump ya yi a baya-bayan nan na cewa ba shi da wata matsala da ƙasashen da ke aika man fetur zuwa Cuba, saɓanin barazanar harajin da ya yi a baya kan ƙasashen da ke samarwa tsibirin mai. Fadar White House ta ce ba a samu wani sauyi a manufofin hana shigar da man fetur ƙasar ba, amma an bar jirgin ruwan ya isa Cuba domin biyan bukatun jin kai.
The effects of the oil blockade are being felt across the island, with most hospitals.
Wakilin BBC ya ce matsalar ƙarancin man fetur saboda hana shigar da shi ya shafi tsibirin baki ɗaya, inda asibitoci da dama suka daina aiki yadda ya kamata. To ƙarshen labaran duniyar kenan. To yanzu kuma sai rahotanni. Kamar yadda watakil kuka ji a cikin labaran duniya.
Isra'ila ta sanar da cewa dakarunta za su wargaza dukkan gidaje na ƙauyukan ƙasar Lebanon da ke kusa da kan iyakar ƙasashen biyu. Isra'ila ta sanar da cewa tuni dai ta ɗauki irin wannan mataki a wasu wurare da dama a yankin Gaza. Ga rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana.
Ministan tsaron Isra'ila shi da kanshi ne sanar da hakan, inda yake cewa dakarun Isra'ila za su rushe dukkan illahirin gidajen da ke cikin ƙauyukan Lebanon da ke fuskantar iyaka tsakanin ƙasashen biyu. Israel Katz ya nanata cewa ƙasar shi tuni ta aiwatar da irin wannan aiki a Rafah da Beit Hanoun a yankin Gaza. A Lebanon, 'yan kama wuri zauna na ci gaba da yin kaka gida cikin tsaro da kuma suka mamaye wani babban ɓangare har zuwa bakin gaɓar kogin Litani. Wannan kuma duk da cewa rikicin da aka taɓa samu da 'yan Hezbollah ya ƙare, ya kuma saka wannan wuri a cikin wani yanki mai tsaro, tare da cewa sama da mutane 600,000 'yan kama wuri zauna daga Lebanon ne za su kora daga wurin. Kan maganar dawowa a wannan wuri ga 'yan kama wurin zamna, ya ce har sai lamurra na tsaro sun inganta gadan-gadan a yankin arewacin Isra'ila kafin su samu tabbacin komowa.
So a gaishe da Abdu Halilu da wannan rahoto. To idan muka je Najeriya, ƙungiyar Kiristoci ta ƙasar Kan ta yi tir da kisan da aka yi a Jos, tana mai kira ga gwamnatin ƙasar da ta ɗauki matakan hukunta masu kashe-kashen mutane tare da kawo ƙarshen matsalar zubar da jini a ƙasar. Kungiyar ta bayyana harin anguwar Rukuba a matsayin mai tayar da hankali wanda kuma ba za a amince da shi ba. Gwamnan jihar Caleb Mutfwang ya bayyana cewa mutane 28 ne suka rasa rayukansu a harin da 'yan bindiga suka kai a ranar Lahadin da ta wuce. Ga rahoton Habiba Adamu.
Shugaban ƙungiyar Kiristocin Najeriya ya ce harin ya ƙara fitar matsalar tsaro da ake fama da ita a wasu sassan ƙasar, musamman ma ganin an kai shi a ranar da aka ɗauka mai tsarki ga mabiya addinai da ke zaune a wurin. Mataimakin shugaban ƙungiyar ta kan rashin arewacin ƙasar, Reverend John Joseph Hayab, ya yi min ƙarin bayani kan martanin na ƙungiyar game da harin na anguwar Rukuba.
Shin za mu ci gaba muna ta ce ba mu ji daɗi ba, ba wata mataki da za a ɗauka a kawo ƙarshen wannan kashe-kashe da ake yi? Shi yasa ƙungiyar mu tana nuna bakin ciki da damuwa, tana yin kira ga gwamnati da masu fada aji. Kamata a daina kashe mutane. In wani ya ki ji har ya kashe wani, kamata an kama shi yadda zai kai ga duk wani da yake so yi irin wannan hali nan gaba zai tsorota ya san da cewa abin ya isa haka. Amma idan kullum an kashe mutane kawai, an yi makoki, an yi juyaye, an gama, gobe kuma a kashe, jibi kuma a kashe, wata wata a kashe, an ta kashe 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 kamar mutane sun zama dabbobi. Wannan ba daidai ba ne. Kuma irin lokaci kamar haka da mutane ana amfani da shi domin ibada, a lokacin da yan bindiga za su fita suna kashe mutane. To kira muke ga gwamnati da shugabanninmu, don Allah ku yi abin da ya kamata a yi, wannan kashe-kashen ya zama na ƙarshe.
Wani mazaunin Jos ta Arewa kuma ɗan jarida, Muhammad Tanko Shitu, ya bayyana min yadda aka shiga rana ta biyu ta dokar ta ɓaci da aka sanya a yankin.
Zagawan da na yi ɗazun nan yau da safe, duk kasuwanni da guraren da ake sayar da kayayyaki da sauransu da shaguna duk a rarrafe suke. A wasu guraren za ki ga mutane a zazzaune ko a ƙofar gidansu haka, wasu su fita domin su nemi abincin da su sa a bakin su.
Da wani jawabi da gwamnan jihar ya yi wanda aka wallafa a shafinsa na Facebook, gwamna Caleb Mutfwang ya bayyana aniyar gwamnati na ƙarfafa matakan tsaro da kuma yunkurin gano waɗanda ake zargi da kai harin don su fuskanci shari'a. Gwamnan ya kuma bayyana cewa mutane 28 ne suka mutu sakamakon harin, inda ya buƙaci a ƙara kwantar da hankula kuma a yi aiki tare don samun zaman lafiya mai ɗorewa a jihar. Jihar ta Plateau dai ta sha fama da rikice-rikice masu alaƙa da ƙabilanci da kuma addini, duk da matakan kawo ƙarshen su da mahukunta ke cewa suna ɗauka. Habibu Adamu, BBC Hausa a Abuja a Najeriya.
To a wani labarin kuma, shugaban Najeriya Bola Tinubu cikin kakkausar murya ya yi Allah wadai da kashe-kashen ƙarshen mako da aka yi a Filato da kuma jihar Kaduna, inda ya ba da tabbacin hukunta da suka tafka aika-aikar. Ya ce hare-haren na unguwar Rukuba a Jos da kuma ƙauyen Kahir cikin ƙaramar hukumar Kagarko aikin matsorata ne kuma na dabbanci. Ga dai ƙarin bayani a cikin wannan rahoto daga Imam Saleh.
Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce kai wa al'umma hari a garin Jos da kuma halaka 'yan taron aure a Kaduna da sace wasu mummunan aiki ne da ya saba wa aƙidojin al'ummar Najeriya.
A cewar wata sanarwa da Bayo Onanuga, mashawarci na musamman ga shugaban ƙasar, ya fitar. Duk wanda zai lallaba cikin duhun dare ya kashe 'yan ƙasa waɗanda ba su da kariya kamar yadda ta faru a Jos da kuma ƙauyen Kahir, matsoraci ne da ba shi da tausayi. Tinubu ya ce ya umarci hukumomin tsaro su zafafa duk ƙoƙarinsu wajen bin sahun masu wannan aika-aika da kuma masu baza labaran ƙarya da ka iya tunzura zaman ɗarɗar da ƙara jefa rayuka cikin hatsari. Shugaban na Najeriya ya kuma yaba wa labarin dawowar biyu cikin 'yan bikin da aka sace a Kaduna, inda ya ba da tabbacin kuɓutar da sauran waɗanda aka sacen cikin gaggawa. Ya kuma jajanta wa dangin waɗanda aka kashe tare da yin addu'ar samun sauƙi cikin gaggawa ga mutanen da aka raunata. Tinubu ya kuma ce gwamnatinsa a yanzu haka tana kan samo kayan aiki na zamani da za su baiwa hukumomin tsaro damar bin sahu da murƙushe ɓata gari a kan lokaci a duk inda suke. Rahotanni sun ce wasu mahara da ake zargin 'yan fashin daji ne suka buɗe wuta a kan 'yan bikin waɗanda suka taru da safiyar Lahadin da ta wuce a ƙauyen Kahir, inda suka kashe akalla mutane 13 tare da sace wasu. Bayanai sun ce mahara da yawa ne suka je ƙauyen kuma ɗauke da miyagun makamai, inda suka riƙa harbi kan mutane kafin su tsere daga bisani. An jikkata 'yan biki da dama, sannan har yanzu ba iya fayyace yawan mutanen da aka sace ba. Wasu majiyoyi na cewa waɗanda aka sacen sun kai gwammai, amma wani kiyasi na cewa kimanin mutum 28 ne. Zuwa yanzu dai hukumomin tsaro ba su tabbatar da hakan ba. 'Yan sanda sun tabbatar da faruwar harin, inda mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Kaduna, Mansur Hassan, ya shaidawa BBC cewa suna kan bincike.
To a gaishe da Imam Sale da wannan rahoto. To yanzu ƙarfe 3 ne da minti 14 a Najeriya da Nijar. Aisha Aliyu Jafar take gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba cikin shirin zamu koma Najeriya, amma yanzu bari mu je Mali. Rundunar sojin Mali ta yi watsi da rahotannin da ke nuna da cewa hukumomi sun saki kusan mutum 200 da ake zargi mayaƙan jihadi ne a wani ɓangaren tattaunawa da 'yan tawaye don tabbatar da wucewar ayarin motocin dakon mai, inda ta ce rahotannin ba su da tushe balle makama. Takunkumin hana shigar da mai ƙasar da ƙungiyar JNIM mai alaka da Alkaida ta kakaba tun a shekarar ta gabata ya haifar da ƙarancin man fetur da karin farashi. Lamarin ya kuma haifar da fargaba game da karuwar tasirin ƙungiyoyin da ke ɗauke da makamai a yankin. Ga rahoton Abdu Halilu.